Baba Suda, Sarkin Labari.
Kaji da kwai da tsire da balangu jiya sun ga ta kansa a hannun masu cin kuɗin kare, 'yan baiwa masu yin kirifto da kare.
Yanayin cinikin jiya ma ba kamar na kullum ba.
An zo an siya.
Duk an mayanan ɗin ne ba.
Su ma mata na gida da su aka yi bishashar.
Mun ji daɗin kuɗi muna ta bushasha, amma baki an daɗe ba a haɗuwa.
Su kuma wasu da basu yi kiriftan na kare ba sun bige da sauraron karatun littafi a nasu wayoyin.
Kun ji wani abu wai shi mining. Ni ko ya za a yi na yi wani mining? Ba gara na karanta littafi ba?
A hannu guda kuma, a yayin da ake batun karnuka na kirifto da ba sa cizo, shi kuwa wani karen mai cizo da ba na kiriftan ba, an yi zargin ya gatsa 'yar makota ya ɗauko magana.
Karen ya cije ta misalin ƙarfe 4 na yamma, so mun rushin ɗinta zuwa hospital, normal process da aka
Muna kuma tafe da sabon fannin namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai, ku dakace mu.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu, ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone da ma kuma wayar da injin ta ya mutu, ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23 24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke sharaɗar Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Honorable Muntar Balaraba Uti Wudil mai alfarma.
Da mu da shi da amana domin ba za ya bar mu a rana ba.
Ƙaramar hukumar Wudil ta yi fes kuma ta yi kyan gani ta hanyar yin titunan cikin gari da ma wasu mazaɓin. Kazalika ga gine-ginen katafariyar sakatariyar ƙaramar hukumar ta Wudil. Abin burgewa, kulawa ta musamman da aka gina makwancin bayan sa'i ta fuskar ƙara faɗin makabartu tare da zagaye su. Hakika an yi ƙoƙari an yi duk waɗannan aikace-aikace ƙarƙashin ofishin kansilan ayyuka na wancan lokaci, wato Honorable Muntari Balaraba Utai, Kwankwason Utai.
Kwarai kuwa, bugu da ƙari ɗa ne ga halattacciyar mazaɓa a tafiyar Kwankwasiya, kana ƙashin bayan cin zaɓen ƙaramar hukumar Wudil. La'akari da duk wannan ta sa al'ummar ƙaramar hukumar Wudil yin kira ga Honorable Muntari Balarabe Utai, don fitowa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil, domin Hausawa kan ce me kamar zuwa kan aika.
Kwankwason Utai, Musamman a irin wannan lokaci na satoka sakatsi. Wannan saƙo ne daga ilahirin matasan ƙaramar hukumar Wudil Kwata.
Honorable Muntar Balaraba Uti Wudil mai alfarma.
Da mu da shi da amana domin ba za ya bar mu a rana ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin ƙaramin ministan man fetur Ekperipe Okpo ya ce za su zauna da sauran masu ruwa da tsaki akan al'amuran harkar gas ɗin girki dangane da yadda ake ci gaba da samun hawa farashinsa a faɗin Najeriya da nufin magance matsalar. A hannu guda kuma, a yayin da gas ɗin girkin yake ci gaba da tsada, kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya fara jigilar fitar da gas ɗin girkin zuwa ƙasashen Japan da China, kamar yadda mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ya Bayyana, yana mai cewar hakan ya biyo bayan haɗin gwiwa da aka samu tsakanin ƙasashen biyu da kuma nan Najeriya. A hannu guda kuma, mai magana da yawun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Manzo Ezekiel, ya ce ambaliyar ruwa a bana ta hallaka akalla mutane 49 tare da ɗaiɗaita mutane 41,000 waɗanda ta raba su da mahallansu, inda kuma kaso mafi yawa daga cikin waɗanda abin ya shafa suka kasance a jihohin Jigawa da Taraba da kuma jihar Adamawa. To duka dai akan ambaliyar, inda ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnati ta amince da naira biliyan 3 a matsayin kuɗin tallafawa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwan ta shafa a sassan ƙasar nan daban-daban, ciki har da manoman da ruwa ya tafiwa da amfanin gonarsu. Daga nan jihar Kano kuma, al'ummar unguwar Ja'in layin Shago 9 da ke ƙaramar hukumar Gwale sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta da su kai musu agaji wajen yi musu titin da ya tashi daga bakin titin Ja'in ɗin layin Shago 9 bisa lalacewarsa. A zantawar wakilinmu Hassan Mamuda Ya'u da guda daga cikin mazauna yankin, ya ce baya ga batun matsalar hanyar, akwai kuma rashin kwalbati da suke fama da shi, wanda hakan kan taimaka wajen haifar da ambaliyar ruwa a wannan lokaci na damuna. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da labaran.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jiwon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda manya a gari suka taru suka kashe wani sabon aure bayan an ɗaura shi akan ₦500. Amarya tana shirin tarewa a garin Daka Soye, daga bakin jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Da saƙon Kamisu Suleiman Bunkure za mu fara, wanda yake cewa, to fa wannan labari sai ka ce a fim 500 sai ka ce auren wasa. A bashkan gadama ma cewa yayi, wata miyar sai a makota, auren 500 kamar wata gyaɗa mai bawo, to Allah ya kyauta. Sako daga Hamisu Bala Hamisi Garko. Aisha Husaini Harun ma cewa ta yi, Baba Suda sai dai mu ci Allah ya kyauta, inda ranka zaka ji shirme da yawa a duniya. Yayin da Firdausu Ibrahim na Ibawa ke cewa, Baba Suda gaskiya wasu matasan suna yi wa aure hawan kawara bayan sun san cewa aure ibada ne. Ha ha ha, shiriri ta kenan. Baba Suda ai mace ba a ɗaura mata aure sai da waliyi. Sakon Imamin Muslim Idris kuwa cewa yayi, kai jama'a a wannan duniya akwai cakwakiya. Yayin da ita kuma Maryam Muhammad ta ce, Baba Suda wannan shine inda ranka ka sha kallo, Allah ya shirya su. Wai dan Allah me yasa mutane suke irin wannan tsarin ne? Aure fa ba abun wasa bane, Allah ya kyauta. Sako daga Awaisu Kambo. Maman Sajida ma cewa ta yi, wata sabuwa, aure a 500, Allah ya kyauta. To bari mu karkare da saƙon Rufai Al Sardauna wanda yake cewa, to Allah ya kyauta. Amma abin tambayar anan shine, wai shi kuwa angon hankalinsa kalau?
Sannan ki da ƙoƙari Husna, jigon rahotannin mu a yau kuwa zai kalli batun yadda Krypton Dog ya fashe, waɗanda ta fashe wa ɗin kuma suke ta ƙara'in ciye-ciye da shaye-shayen kayan daɗi irin su kaji da madara da lemuka, inda a jiya da daddare aka hango teburan masu kaji tun kafin dare yayi sun gama cin kasuwarsu sun tashi. Wannan na nuni da cewa ashe al'umma na son cin daɗin, halin saye ne kawai babu, tunda dai ana fama da yadda za a yi a cika ciki. To amma fa ita wata da nata dog ɗin ya fashe ba iya kayan daɗi ta ci ba, har da akwatin kayan sawa aka yi wa zazzaga, inda ta je ta zaɓo wasu a kasuwa za ta yi wa durowa sabon zubi. Ga dai wasu daga cikin wanda mining ɗin dog ɗin ya fashe wa ajiya da ma yadda suka yi da kuɗaɗen nasu.
Dai Dogs ba abin da za mu ce da Pavel Durov, sai dai mu mishi godiya. Kuma muna nan muna ta mai addu'a Allah ya kuɓutar da shi daga hannun Faransa. Ni Dogs ina na samu Dogs, alhamdulillah. Dan Dogs na samu kuɗi sama da $120, kuma sai godiyar Allah. Sannan kafin in ci kuɗin Dogs, naira ɗaya ma ni ban ci a cikina ba, sai da na tura mahaifiyata kamar yadda na yi a Notcoin. Sannan daɗi da ƙari na sai takalma, na sai kayan sawa, sannan na ɗan yau dai mutane wanda ake tare na yi alheri da yawa. Dan na yi alheri ya ƙalla ya kai na 50,000. To.
Ni ma ina daga cikin waɗanda suka samu kuɗin Notcoin, kana kuma yanzu muka samu na Dog. Alhamdulillah, lokacin Notcoin mun yi bushasha, an ci kaza da sauransu, an taimaki iyaye. Amma wannan lokaci da ya zo kuma na Dogs, sai na shigo da wani tsari, sai na ɗan sai wasu coins wanda muke hasashen za su hau zuwa nan gaba, wanda insha Allahu zai iya zamana mutum ya samu jari mai kyau na yin harkan crypto ko kuma inganta kasuwanka na zahiri da kake yi a cikin jama'a. Kar ka kwashe gaba ɗaya ka sayar ka ci kaza da shi, amma dai yana da kyau a ɗan tsakuri wani abu a amfana, na kusa masu amfana.
Su ma mata na gida da su aka yi bishashar.
Wallahi kam alhamdulillah, Dogs ya fashe da mu, mun ji daɗi. Kana daga zaune ka ɗan samu ɗan kuɗi, jiya har mun ci kaza. Na samu wajen 50,000, na samu na ci pizza, jiya na je na ci kaza. Na ta dai jin daɗi da kuma 'yan abubuwan da na kayan kwalliya haka na jajje na siyo. Alhamdulillah, mun ji daɗin kuɗi, muna ta bushasha, amma baki an daɗe ba a haɗuwa.
To gaskiya alhamdulillah, kuɗi ya shigo, kuma dama dukkan mace ba ta rasa buƙatu da yawa, mun yi amfani da shi.
Ko masu sai da nama da kaji da madara da sauran masu siyar da kayan kwalan da makulashen me za su ce? Ga dai wani da jakadan mu Adam Abubakar Indallahi ya zanta da shi.
Dai abun haka yake, magana ta domin Allah kenan. Dan gaskiya yanayin cinikin jiya ma ba kamar na kullum ba.
An zo an siya.
Su ma duk an mining ɗin ne ba.
Shi ya gaya maka cewa mining ɗin ya ko kuma kai ne kai
Eh, confirm mining ya, saboda a lokacin ma bai ma ba da kuɗin ba, sannan sai da ma ya je za a cire musu kuɗin lokacin, sannan sai da aka cire kuɗin sannan zai ba da kuɗin naman ma confirm. A yana da iyali, ba ma iya shi kaɗai ba ne ma, kusan su biyar ne a nan gurin, dama a nan suke zama.
In suka zo kamar na nawa nawa da suke siya?
Da bai fi sai na 500 ba, na 300, amma jiya da ta fashe kusan na 2,000 suka siya, wasu na 3,000 ma. To shi dan ogan nasu ma da ya zo ƙarshe na 15,000 ya siya.
To amma fa ba masu yin mining ɗin muka ji daga gare su kaɗai ba, domin dai wasu da su ba mining ɗin suke yi ba sun fi karkata da jin karatun littattafan Hausa ko su karanta, inda su ma suke yin amfani da datar tasu don sauke littattafan Hausa da kuma aikawa da wayarsu da kuɗi a turo musu karatun Hausan. To duk ɗaya ne dai, tun da dai zance ake na ƙona data, don haka su ma sai muka ji nasu ɓangaren.
Na yi wani mining ba gara na karanta littafi ba? In na gama wannan in ɗau wannan, saboda ƙaruwar da nake yi da karanta littafi ba zai irgu ba. Na ƙaru da ilimi, darasi, iya zama da mutane, gashi kuma yana ɗibe min kewa. Ya fi na zauna tunani ya ta kawo wa zuciyata hari. Ni kan gaskiya babbar sana'a ta karatun littafi, kuma ban ga dalilin denawa ba.
To su ma wasu magidanta maza da muka tambaye su wai da matansu su yi mining ɗin da kuma su yi karatun littafin Hausar wanne ya fi. Ga dai wasu daga cikin magidanta.
Gaskiya ni gwamnati karanta littafi.
Mining ɗin fa?
Kai, ai ban yi wani abun ba.
Ana samun kuɗi ba?
Kai, to ai kuɗi ne kamar na caca.
Caca ka ɗauka?
Kwarai da gaske.
To kowa dai da kiwon da ya karɓe shi, don haka kowa ɗin sai ya zaɓa ya darje. Mu kuma za mu je ga Baba Gaza don jin da muka wallafa batun a shafinmu na Facebook mai masu sauraro suka ce.
Abba Jesse Indabo, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa ikon Allah kenan sai kallo. Yan baiwa sun ci daɗi, amma mu muna gefe muna kallon su domin ba ma yi. Duk da hakan dai an ɗan san mana ba laifi. Abdullahi Wali Zawa ciki bushewa da dariya ya ce wa wasu da kenan sarkin nishaɗi, ni daman ba na yin mining ɗin dogs. Balantana ya fashe da ni. Su kuma waɗanda ta fashewa muna taya su murna da fatan za a ci daɗi lafiya. Yayin da Safiyanu Mustapha ga yake cewa dogs ya fashe, amma har yanzu namu na hannu, sai ya ƙara daraja zuwa 'yan kwanaki za mu sayar. Abba Siniya Hotoro ya ce ai Baba Suda, tsakaninmu da kare akwai amana, dole mu so kare har jelarsa. Daga nan sai ya bige da rawa. Ya kuma ci gaba da cewa kare ya saka 'yan baiwa a cikin alheri, sai kuma ya ci gaba da dariya abinsa. Rabiu Nuhu Sa'id ya ce a nan jihar da na zo nama sai da ya ƙare saboda 'yan baiwa sun baje koli, sai ya kanne idanu. Kamusin Bala ya bi Kamus daga can Tsamawa yake cewa to mu dai sai dai mu ce 'yan dogs fatan a ji daɗi lafiya, kuma ba wanda ya bani domin mamma haɗa a gaba ranar da namu zai fashe. Adamu Ahmad Sale ya ce alhamdulillah na ya ce fanewa matata da iyayena duk da kaɗan na samu. Daga nan sai ɗaga hannu yana du'a'i. Mubarak MK Sheka ya cire shauki ya ce mun ci kuma mun yi kyauta da su da 'yan wada abokan arziki masu rabo duk sun samu, wasu kuma mun bar su a sama mu ga yadda kasuwa za ta kaya. Hamisu Muhammad Darakta ya ce ni kan kuɗin aure na kai, daga nan shi ma sai ya buge da rausaya. Saifullahi M Jibril ya ce tabɗi jan ni na ci na sha da nawa 'yan kuɗaɗen, sai dai mu ce Allah shi maimaita mana. Amma ɗan wasa sako cewa yake cewa ni dai ai waya na canja kawai. Yayin da Abba Dan Azumi ce karnuka na siyo guda 10, Zahardin Khalid Adam ya ce wannan gaskiya ne Baba Suda, dogs ya fashe kuma yan baiwa suna cikin alkhairi dumu-dumu. Magana da ra'ayin Mubarak Aminu Yakubu da yake cewa jiya dai duk inda na zaga a birnin Kano babu kaji, idan kuma an samu to zaka gwammace ka haƙura saboda layi. Lalle kan kiripto ta yi goshi a wannan lokaci Maryam, domin aje an ce tsire ga baki ɗaya ya ƙare, ba ma a maganar naman miya. Suka kamfanin lemo supply kawai suke ta yi. Wannan dai ra'ayina ne domin abin da na gane wa ido nuna kenan, sai dai waɗanda suka yi min alkawari ba su fa cika ba, kuma ina nan ina kallon su. Maryam, gare ki.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta.
Ta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous
Kano Municipal ga haske kore duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, ɗan nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi baki na alkhairi yayi dole mai na madugu uban tafiya sannata na jinƙai.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous
Faran faran Bashir sanata yake gun mutane, yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin na ƙasa a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Taho ga Alheri Motors.
Ni Alhaji Ya'u Sa'idu, shugaban kamfanin Alheri Motors Auto Upholstery a nan jihar Kano. Ina amfani da wannan dama a madadina da sauran kafatanin ma'aikatan wannan kamfani domin miƙa saƙon godiya ta gaban gajiya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa tarar bakinmu da suka yi, wanda suka yi tattaki tun daga South Africa bisa jagorancin DG National Automotive Design and Development Council, suka zo wannan kamfani na Alheri Motors domin ganin yadda wannan kamfani suke gudanar da ayyukansu na ɗinka sit ɗin mota tare da sauran ayyukan cikin mota kamar su dashboard, silero, steering wheel cover da sauran ayyukan cikin mota. Gaskiya wannan kamfani na Alheri Motors, bisa wannan tarba da suka yi mana da kuma zaɓar wannan kamfani a Najeriya ma a jihar Kano, da kuma faɗaɗa shi da shigo da sababbin ɗalibai da za a yaye domin koya musu sana'ar da za su dogara da kansu. Muna godiya.
Same su a 08034502889 ko 09080001009.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma wata yarinya ce ta gamu da ibtila'in cizon kare a unguwar Samegu, inda mahaifinta ya bayyana yadda ta gamu da ibtila'in, har ma ya ce babban abin takaicin shine yadda mai karen ya nuna halin ko in kula dangane da yadda abin ya same ta, a cewar mahaifin nata.
Karen ya cije ta misalin ƙarfe 4 na yamma, so mun rushing ɗinta zuwa hospital biyu ainihin normal process da aka ba. So abin da bata min rai ko kuma ya bata ma kowa rai wanda abin baya daɗi shine yayin da aka abin nan muke asibiti, ba wanda ya kira, ba wanda ya zo, ba wanda ya abin nan har aka kashe gari. Ya kamata a ce mai karen ko ya kira ko ya zo ya nuna alhininsa akan abin da ya faru da ita diyarta. Kare na makwabci na ne, because ana neman information na karen ko ana masa allura according to the shi doctor da ya abin nan, saboda ya san irin maganin da zai prescribe mu. Na kira kaninsa kuma na explain masa, dan shi ma na kira shi ban same shi ba.
Ya kuma ce dangane da batun ya garzaya ofishin 'yan sanda don neman haƙƙinsa, ƙarshe reshe ya juye da mujiya.
Mun tafi, abin ya kai ga police station, na je in reporting in matter station saboda according to su asibitin Murtala in je in reporting. Abin da zai bani ki mamaki, a ƙara na kai ba, amma wallahi sai da aka arresting ina, ko in ce kusan an kulle ni, amma ana so za a kulle ni dai. Ina son gwamnati da commissioner of police, ina so a biye mun haƙƙina kuma dan gaba kar a sake samun faruwan hakan akan wasu.
Ya kuma yi kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki a wannan unguwa, duba da yadda ya ce karnuka a unguwar suke yawan gatsa musu mutane. To yanzu kuma biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a kwanakin baya, inda rundunar tsaro ta Civil Defense suka yi nasarar kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da satar kayan gwamnati. To ya zuwa yanzu rundunar ta Civil Defense sun miƙa waɗannan kaya ga wuraren da aka sato, musamman hukumar sabuwar cibiyar fasahar sadarwar nan ta gwamnatin tarayya da ke sakatariya Audu Bako a nan Kano, da kuma babbar kotun jihar Kano, kamar yadda mai magana da yawun hukumar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana mana.
Wannan runduna ta sami sukunin mayar da waɗannan kayayyaki ga waɗannan hukumomi na Nigerian Communication Commission, wato hukumar sadarwa ta ƙasa, da kuma babbar kotun jihar Kano da ke da mazauni a sakatariyar Audu Bako. Mun miƙa wato tarin kwamfutoci, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, da kuma to na'urar sanyaya ɗaki AC AC, da waɗansu takardu ko littattafai na babbar kotun jihar Kano, da to ƙofofi da kuma kujeru manya-manya na ofis, da ma waɗanda ake amfani da su a waɗannan hukumomi guda biyu. Mun sami sukunin mayarwa waɗannan hukumomi waɗannan kayayyaki.
Shi ma Aminu Suleiman ya bayyana mana yadda hukumar ta Civil Defense ta dawowa da hukumar tasu wasu daga cikin kayan da aka satar musu a yayin zanga-zangar.
Mun ga ƙoƙarin su ƙwarai da gaske, kuma hukuma Civil Defense hukuma ce da muke aiki da su tun daga headquarter ɗinmu har kowane jiha. Hukuma ce da muka yarda da su, suna ƙoƙari kan irin wa'yanga ayyuka na samo ma al'umma haƙƙinsu da kuma kare su. Gaskiya muna jin daɗi kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
To mu kam a nan sai mu ce Allah ya kiyaye gaba, amin. Ga kuma sabon fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama. A satin da ya gabata mun ji yadda likita yake ƙara jan hankali ga mace mai juna biyu ta yadda za ta ba wa jaririn da take ɗauke da shi kariya don gudun kamuwa da larura ta haƙori tun yana ciki.
Ita uwa tana da dama da gudunmawa da za ta ba wa ɗanta lokacin da yake a cikin ciki, lokacin da take laulayi, shi jikinta da kuma rayuwar yaron abu ne wanda yake jimilla lokaci ɗaya. Saboda haka abin da yake samun jikinta yana samun yaron nan kai tsaye, kuma abin da zai samu rayuwar yaron zai iya, abin da ya damu rayuwarta zai iya damuwar yaron rayuwarsa kai tsaye da yake a cikin ciki. Yanzu mace wadda take da akwai juna biyu, daga lokacin da take ƙoƙari take ta harawa, wannan stage ɗin na farko, wannan kumallon da take yi daga cikinta da akwai acid wanda yake biyo cikin wannan kumallon da yunƙurin da take yi. Mata masu juna biyu za su iya bayanin wannan su tabbatar da haka. Za su ji wani lokacin wani mai gishiri gishiri, tsami tsami haka a bakin su yakan zo da irin wannan yanayin, wanda shi wannan acid ɗin yana da dama da yake zauzayar da haƙori idan ya ɗau wani lokaci a jikinsa. To shi ne dalili da idan mace ta yi wannan kumallon na canjin yanayi, to ana da buƙatar ta kuskure bakinta take bayan ta gama. Kada ta tashi kawai ta gama amai, ta gama kumallon nan sai ta je ta zauna ko ta ci gaba da rukushi na rayuwa.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu dai a cikin fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari Indallahi. A nan kuma kwamitin tsabtace jihar Kano daga gine-gine ba bisa ƙa'ida ba ya ce wajibi ne duk waɗanda suka san suna kan hanyar ruwa ko ƙaro gaban gida ko shagunan kasuwanci ba bisa ƙa'ida ba su cire kafin kwamitin ya ziyarce su. Har ma shugaban kwamitin kuma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano Abdul Jabbar Muhammad Umar, wanda daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar Hamid Sida Ali ya yi bayani a madadinsa bayan kammala ziyarar wasu guraren da kwamitin ya yi a yau Talata, ga ma ƙarin hasken da ya yi.
Za ka ga shaguna, 'yan tebur, masu shayi da sauransu duk a bakin titi, wanda ba haka ake so ba, kuma irin matakan da suke jawo tattoshewar magudanai da kuma ɓata tsarin gine-gine a jiha ko kuma kyan ma jiha gabaki ɗaya. A cikin gaggawa su kwashe nasu inasu su bar wa'annan wajaje, haka kuma wa'anda muka sa alamu a jikin abubuwan nasu da suka saka su ma su gaggauta cirewa kafin gwamnati ta ɗau matakin kanta na cirewa.
Da fatan waɗanda abin ya shafa sun ji, za kuma su ɗau mataki a kai. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, ni kuma da na shirya na gabatar Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.